Huɗu. Na koma mahaifata gurin mahaifana, bisa tsanin da kuka ɗora ni a kai, sai dai ban sani ba ko idan na koma ga mahaifan nawa za su karɓe ni. Amma dai wannan alƙawari ne tsakanina da mahaliccina. Ko da mahaifana ba su karɓe ni a matsayin tubabbiya ga abin da na aikata ba, ba zan taɓa komawa rayuwar bariki ba. Har abadan abada. Dalili na biyu kuwa na rubuta takardar nan shine, na sani kana sona, kana kuma son aurena. Sai dai matsalar ɗaya ce, ba zan iya auren mutumin da yake bariki ba. Wanda bariki ce ta haɗa mu bisa hujjata ta rashin yarda a tsakaninmu. Ma'ana zan dinga zargin mijin nawa da neman matan bariki ko kuma shi ya dinga zargina da yin mage da wuri. Wanda kuwa aure akan zargi haramtacce ne. Don haka nake baka haƙuri akan wannan batu nawa. Kuma ina fatan ka fahimci inda na dosa, ka yi min uzuri akan haka. Daga ƙarshe nake mai yi maka fatan samun mace ta gari mai halayen ƙwarai ba irina ba kaza da hatsi. Domin kai ɗin namijin ƙwarai ne wanda abu ne mafi dacewa ka samu 'yar ƙwarai. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa a duk inda muke, amin. Rabici. Jikin shi ya sanyi ƙalau lokacin da ya kammala karanta takardar gaba ɗaya ya ji jijiyoyin shi sun kwance. Har zuciyar shi da ɓargon jikin shi ya san ya yi rashi. Domin bai san inda zai lalubo ta ba, dama haɗuwar bariki ce, ya je gurin shaƙatawa a otal ɗin da ta yi masauki. Yana zaune a gefen kwatamin ruwa yana zuƙar hayaƙin sigari ya hango ta ta fito daga cikin kwatamin ruwan. Sanye da matsatstsun kaya na wanka, gashin kanta ya yi yara-yara yana bin jikinta saboda jiƙewa da ya yi. Kallo ɗaya ya yi mata ya ji ta shiga ran shi. Kuma da ya taya sai ya samu nasara ta amince mishi. Amma bata bari ya san ɗakin da ta sauka ba, kamar yadda bata bari ya san wani mutum da ya santa ba. To yau kuma gashi ta tsallake ta bar shi, ina zai ganta? Wannan ita ce tambayar da yake buƙatar amsarta, sai dai babu mai amsawar. Gwiwa a sage ya fito daga cikin hotel ɗin. Ya shiga cikin motar shi, ya zauna jim. Ya rasa ma abin da zai yi, shi kenan ya ga samu ya ga rashi kenan. Anya zai iya haƙura da santa da ya gama mamaye mishi dukkan jikinsa? Da kamar wuya, wai gurguwa da auren nisa. To idan bai haƙura da ita ɗin ba, ta ya zai lalubo ta? Ta ya zai samu nasarar ɗaura aure da ita? Kanshi ya ɗaure ya tsuke matuƙa, dole babu yadda zai yi cikin rashin kuzari ya tayar da motar ya soma tafiya. Wayar shi ta yi ƙara, ya kai hannu ya ɗauka. Baƙuwar lamba ce ya gani, don haka cikin sauri ya ɗauka. A tunanin shi, Rabi ce. Shiru ya fara yi don jin mai kiran. Wani namiji ne ya ji yana cewa, "Don Allah ko Rabi na kusa?" Ba a ba shi amsa ba sai ya ci gaba da cewa, "Don Allah idan tana kusa, a ce mata Abba ne, ta same ni inda ta tarar da ni jiya ban tafi ba." Takaici ya ishi madaki, sai kawai ya ja dogon tsaki ya kashe wayar. Duk abin da ta faɗa mishi jiya ashe ƙaryar da take yi mishi. Yanzu haka ma gurin wani ƙaton ta tafi, amma har da yi mishi rantsuwa wai har abada ta daina bariki. Duk da wannan ƙunci da yake ciki, ko kaɗan bai ji son ta ya ragu a zuciyar shi ba. Yana son ta bilhaƙi kuma zai ci gaba da neman ta ta hanyoyi da dama. A gurin Abba kuwa jin an ja mishi tsaki ya tabbatar da namiji ne mai wayar. Sai shi ma takaici ya lulluɓe shi ya ji wani irin ƙunci da bai taɓa ji ba. Jiya ta gama faɗa mishi ta daina bariki, kenan ƙarya take yi? Ai dama bai kamata ya yi saurin aminta da ita da wuri haka ba. Macen da ya sani bariki ta gama ratsa ta har tsayin shekaru zai yi wuya farat ɗaya ta haƙura ta daina. Amma kuma ya ci alwashin ko ta yaya ne sai ya sake nemo ta. Kuma wannan burin nashi na son aurenta yana nan, fatan shi Allah ya shige mishi gaba a kan lamuran shi. Idan har aurenta alheri ne, Allah ya kai shi ranar da zai aure ta ya ganta a gidan shi a matsayin matar shi. Wannan babban buri ne a gare shi. Burin da yake fatar cikar shi cikin ƙanƙanin lokaci. Asalin labarin. Ƙofar Ƙaura wata anguwa ce da ke cikin jihar Katsina wadda take da faɗi da yawan al'umma. Ko da yake wannan ma ba abin mamaki ba ne, musamman idan aka yi la'akari da kasancewar anguwar cikin tsakiyar birni. Wadda ta kowane ɓangare aka shigo garin na Katsina, to sai an ratso cikin Ƙofar Ƙaura.
Ɗaki Tara wani kason yanki ne da yake cikin anguwar Ƙofar Ƙaura. Anguwa ce da take ɗauke da mutane masu aminci da nagarta. Sannan anguwar ta tara malamai, akwai makarantun Islamiyya da yawa. Hakan ya sa maza da mata da ke anguwar suka duƙufa neman ilimin addini. Ga na bokon ma ba a bar su a baya ba, domin suna karatu a anguwar sosai. Kamar dai yadda al'adar mutanen Katsinawa take, mafi yawan mutanen cikinta ma'aikatan gwamnati ne. Domin an fi ba wa aikin gwamnati muhimmanci a kan kasuwanci. Alhaji Kabir yana ɗaya daga cikin mazauna unguwar Ɗaki Tara. Mutum ne da yake aiki da gwamnati, inda yake a matsayin akawunta na bankin First Bank da ke nan cikin Katsina kuma a Ƙofar Ƙaura. Yana da matan aure guda biyu, Hajiya Hafsat wadda ita ce uwar gida mai 'ya'ya shida, maza da mata. Sai Hajiya Binta, ita kuma 'ya'yanta biyu duk maza. Rabi'atul Badawiyya 'ya ce ga Alhaji Kabir kuma 'ya ga Hajiya Hafsa wato uwar gida. Ita ce 'ya ta huɗu a gidan, ta yi karatun firamare a Garama Primary School. Daga nan ta tafi makarantar 'yan mata da ke cikin Katsina mai suna WUTC, inda a yanzu take matakin aji shida na shekarar ƙarshe. Gidansu babban gida ne wanda yake ɗauke da ɓangare biyu, ɓangaren matan gidan da ɓangaren mai gidan. Kuma kowane ɓangare akwai ƙofar da za a shiga kai tsaye ta waje. Don haka babu wani ɗan gidan da yake amfani da ƙofar ɓangaren Alhaji Kabir sai shi kaɗai. Yaran gidan gaba ɗayansu sun taso da nagartacciyar tarbiyya saboda tsayuwar tsayin dakan da yake wa iyalin nashi. Sun sami ilimin boko da na addini daidai gwargwado. Alhaji Kabir mutum ne mai tsayayyiyar aƙida, sam baya barin 'ya'yan shi mata su soma tsayawa da samari har sai sun kammala karatun sakandare ne, a lokacin da za su wuce gaba ne suke da sararin tsayawa da namiji da sunan soyayya ta haɗa su. Mai gadin gidan ma ya ba wa umarnin hana kowanne namiji zuwa gurin 'ya'yan shi, matsawar ba da izinin shi ba. Su kansu 'ya'ya maza akwai wannan dokar a kansu. Sam Alhaji Kabir bai lamunce musu kula 'yan mata ba har sai sun kammala karatunsu. Wannan ɗabi'a ba ta ɓata wa iyalan nashi rai ba, saboda su ma ɗin jin kansu suke. Matan na ganin kamar sun fi ƙarfin kowanne namiji, yayin da mazan ma suke ganin babu sa'ar matar aurensu a birnin Katsina. Sai dai ga Rabi abin ba haka ba ne, ita tana da sauƙin kai, ba ta ɗaukar kanta a wata aba ce. Illa dai ita matan sahun 'yan uwanta na yi wa mahaifinsu biyayya game da ƙin tsayuwa da samari. Ba kuma hakan na nufin ba ta da sha'awar mu'amala da su ba, a'a, biyayya ce irin ta kowane ɗa na gari da akan so ya yi wa mahaifansa. Alhaji Kabir ya ɗauke duk wata ɗawainiyar yaran shi. Babu wani abu da za su buƙata bai yi musu ba. Gata na gidan duniya ya nuna musu, amma hakan bai sa aka samu ɓaraka gurin tarbiyyar yaran shi ba. Domin suna matuƙar tsoron shi, kowane abu yaro yake yi wanda ba daidai ba, yana jin ƙarar tsayuwar motar Alhaji Kabir to kuwa zai bazama cikin gida. Kuma hakan bai zamo sanadin rashin shaƙuwa a tsakaninsu ba. Zama yake da su ya yi hira ta tsakanin ɗa da mahaifi, tare da nasiha da tambayar su abin da aka koyar da su a makaranta. Alhaji Kabir mutum ne mai zumunci, duk da kasancewar shi zakara a cikin 'yan uwan shi. Hakan bai sa ya ƙyamace su ba, yana matuƙar kulawa da buƙatunsu. Su ma suna ba shi haƙƙin shi a matsayinsu na 'yan uwan shi. Sai aka yi sa'a ya dace da mata na gari masu haɗin kai, waɗanda suka san kan rayuwa, babu hassada ko ƙyashi a tsakaninsu. Bare kuma su hana mijin nasu kyautata wa 'yan uwan shi. Saboda son zumuncin shi ne ma ya sa 'ya'yan shi mata guda biyu da ya yi wa aure duk 'ya'yan 'yan uwan shi ya aurawa. Kuma aka samu zaman lafiya saboda 'ya'yan nashi masu biyayya ne. Sun aminta da duk hukuncin da mahaifinsu ya zartar a kansu daidai ne, ya isa ya yi haka a gare su. Ranar Asabar rana ce ta hutun ma'aikata, don haka Alhaji Kabir yana gida. Dama baya fita ranar Asabar, a kuma ranar ne ya fi samun hutu, saboda ranar Lahadi yakan fita makaranta, inda yake ɗaukar darasin littattafan addini. Yaran gidan ma duk suna gida, babu zuwa makaranta. Rabi tana zaune a ɗakinta da littafi a hannunta.
Tana nazarin aikin da wani malamin su ya yi musu a jiya, ya ce su nazarci darasin saboda ranar Litinin da ya shigo zai yi musu gwaji a kan darasin. Don haka take nazari gudun kada ya yi mata kamun kazar kuku. Mubarak ƙaninta ya shigo ɗakin da sallama, ta amsa tana duban shi ya ce, "Anty Rabi, wai ki zo in ji Abba." Ta ce to, tare da yunƙurawa ta miƙe ta ijiye littafan a kan gado. Ta tunkari ɗakin Abban nata, a falon shi ta tarar da shi tare da babban yayansu mai suna Alhaji Aminu. Zaune a kan kushin, ta rusuna ta gaishe da su. Alhaji Kabir ya dube ta yana cewa, "Dama yayanki ne ya sa a kira ki." Ba ta yi magana ba, Alhaji Aminu ya miƙo mata wata leda ya ce, "Karɓi nan, waya ce na siya miki." Cike da farin ciki ta sa hannu ta karɓa. Dama tana son riƙe waya don dai ba a ba ta damar hakan ba ne, kamar yadda tsarin gidan yake. Don haka ta yi matuƙar farin ciki da aka wayi gari aka ba ta wayar. Ta yi godiya mai tarin yawa a gare shi. Alhaji Kabir ya ce, "To ga waya nan an baki, amma ban da yawan kiraye-kiraye. An baki ita ne musamman saboda ganin kin mallaki hankalin kanki, ke ba yarinya ba ce, bare a ce za ki mayar da waya abin da zai ɗauke miki hankali gurin yin game ko wani shirmen abu. Don haka ki nutsu ki kuma dage da karatu, don shi ne tubalin tsanin rayuwarki. Wani lokaci ne ake ciki na neman ilimi, ba mazan ba ba matan ba, kowa neman ilimi yake. Musamman don mutum ya dogara da kanshi. Bari ganin yanzu komai kika buƙata kina samu na rayuwa, idan babu mutuwa akwai aure. Ba mu sani ba mijin da za ki aura yana da halin da zai ɗauke buƙatunki, ko ma yana da shi, shi dogaro da kai daɗi ne da shi. Kuma taimakon kai ne, ba wai mijin kaɗai ba, ina fatan kin gamsu." Ya ƙarashe maganar yana zuba mata idanu, ta gyaɗa kai alamun ta fahimta. Alhaji Aminu ya ɗora da cewa, "Ɗanki na kewarki, ya kamata ki je ki gan shi, don kwana biyun nan surutunki kawai yake yi." Ta yi murmushi saboda sanin ƙaunar da ɗan yayan nata Ibrahim ke mata ta ce, "Zan je sai wancan makon mai zuwa saboda muna fuskantar jarabawa, ko da yaushe cikin karatu muke." Alhaji Aminu ya ce, "Allah ya taimaka." Ta ce amin tana ƙoƙarin miƙewa. Nutsuwar yarinyar na burge Alhaji Kabir, duk cikin yaran da ya haifa babu wadda ya aminta da natsuwarta kamar Rabi. Yana son nuna mata hakan na burge shi, amma yana ɓoyewa gudun kada ya janyo mata baƙin jini ga sauran 'ya'yan shi. Ranar Litinin Rabi ta je makaranta, suna cikin aji malami bai kai da shigowa ba. Don haka da yawan ɗalibai surutu suke, yayin da Rabi take zaune a kujera tana duba littafinta don yin karatu. Siyama Abdulkadir ƙawar Rabi ce, tun da suka shiga makarantar tare suke. Ya ce ga wani hamshaƙin mai kuɗi. Matsala ɗaya ce ta yi musu shamaki cikin mu'amalar tasu. Sam Siyama ba ta da mayar da hankali ga karatu. Sai girman kai da nuna isa, don kowa ya sani a cikin makarantar. Siyama yarinya ce 'yar hutu wadda take taƙama da dukiyar da mahaifinta yake da ita. Baya ga haka ma, tana da kyau matuƙa, wanda shi ne ke ƙara wa kan nata girma. Kana dai kallonta ba sai an faɗa maka ba, ka san 'ya ce 'yar da akwai, sannan idan ta zo makaranta, takan ƙura sauti a cikin motarta tare da baɗa ma duk wanda yake kusa da ita ƙura. Hakan ya tunzura da yawa daga cikin malamai suka yi wa shugaban makaranta magana. Shi kuma ya yi wa mahaifinta ƙorafin zuwanta da mota a makaranta. Amma da buɗar bakin mahaifin nata sai cewa ya ana yi wa 'yar shi baƙin ciki ne da motar da take hawa. In baccin haka dan ya bata mota ta dinga zuwa makaranta sai ya zama abin ƙorafi. Ko kuwa so ake ta dinga tahowa a ƙasa rana na dukanta tana gasuwa? Tunda bai amince ta hau babur ba. Ga shi ya sallami direban da yake kawo ta tun asali, shi kuma yanzu ba zai iya ɗaukar wani direba ba. Tunda ta iya kuma yana da halin saya mata, bai ga wani abin da za a tsaya ana cece-kuce ba. Da yake mai hannu da lema ne, dole aka ƙyale Siyama tana zuwa makaranta da motarta. Hakan ko ya buɗe wa wasu ɗaliban ƙofar zuwa da nasu motocin, tunda ba zanen wani abu ta fi su ba. Wai ɗan sakandare da mota. Siyama takan shishshige wa Rabi, amma ita Rabin takan guje mata. Saboda ba ta son ta yi mu'amala da masu halayen Siyama.
Ita kuwa Siyama a duk faɗin makarantar babu wacce ta gani take son mu'amala da ita irin Rabi. Tana son su zama ƙawaye sosai, hakan ya hana ta gane hannunka mai sandan da Rabi take mata na ƙin mu'amala da ita, a ganinta halayyar Rabin ce haka ta shariya. Ita dama haka take, son ƙawaye, ta kasance yadda babu wanda zai raɓe su, muddin ba su suka jawo shi a jikinsu ba, a tunaninta kenan. Siyama ta taso daga kujerarta ta zo inda Rabi take zaune ta ce, "Kai mutuniyar, ke kam kina ƙoƙarin karatu, bayan idan kin gama kin hana wa kanki sukuni, jarabawa ta zo ki ga waɗanda ba su yi karatun ba sun tashi da 9 credit, ke kuwa da kika daddage kin tashi da fari da tara." Rabi ta ɗago kai ta dubi Siyama, ta ɗan yi gajeren murmushi sannan ta ce, "Siyama kenan, ai ba don jarabawa ake karatu ba, ana yi ne domin mutum ya san karatun yake yi. Wala Allah ya yi masa rana ta hanyar zamantakewar rayuwa." Siyama ta kyaɓa baki ta ce, "Idan dan mutum ya iya Turanci ne, ai kin iya tun a firamare ko jiniyo. Yanzu kam lokaci ne na hutu da more rayuwa." Zulaihat Isiyaku da ke zaune gefen Rabi ta tsoma musu baki ta ce, "Tunaninki kenan, amma ko Turanci ne na jiniyo bai kai na siniyo ba." Siyama ta ɗaga mata hannu. "Kin ga ban kasa da ke ba bare ki kwasa. Don haka ba da ke nake magana ba, ki min shiru, ba na son shishshigi." Zulaihat ta yi shiru, ta san halin Siyama sarai, yanzu rigima ta kaure a tsakaninsu. Ita ma bata san me yasa ta tsoma musu baki ba. Rabi ta buɗe baki za ta yi magana kenan malami ya shigo ajin. Don haka ta yi shiru, ita kuwa Siyama nema take yi su yi hira. Rabi ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri. Idan Uncle ya fita sai mu yi duk maganar da za mu yi, amma yanzu lokacin karatu ne." Siyama ta ji ɓacin rai amma bata kuma magana ba, tsam ta tashi ta koma kujerarta. Bayan malamin ya fita, Siyama ta samu Rabi ta ce, "Aminiya, ara min wayarki, wai ashe fa na manta baki da waya ko?" Rabi ta yi murmushi kawai bata ce komai ba. Siyama ta ce, "Ina tunanin cikin satin nan idan an kawo min sabuwar wayata zan karɓo tawa daga gyara na baki, saboda gaskiya Rabi rashin wayarki na damuna. Wani lokaci idan na koma gida nakan so kiranki a waya amma hakan ba ta samuwa. Ni ban san irin ki ba. Mace mai kyau budurwa kamar ki a ce baki da waya." Rabi ta kuma yin murmushi ta ce, "Baki fahimta ba ne Siyama, kowane gida kika gani da irin tsarin yadda suke gudanar da rayuwarsu." Siyama ta ɓalla mata harara ta ce, "Kina nufin ki ce rashin riƙe wayarki tsarin gidanku ne?" Rabi ba ta so maganar ta yi tsayi haka ba. Ba ta son fasa sirrin gidansu ga wata, musamman irin su Siyama. Sai ta ce, "Kin ga an siya min waya." Siyama ta washe baki ta ce, "Haba ko ke fa, yanzu kin shigo sahun 'yan mata. Amma da kin wani simƙe kanki, 'yar wayar ma kin kasa riƙewa, ina wayar?" Rabi ta ce, "Na baro ta a gida." Siyama ta ce, "Okay, karanto min lambar na rubuta a takarda."
Cikin ƙosawa Rabi ta karanta mata lambar, gaba ɗaya ta gaji da surutun Siyama. Ko don ita bata kasance mai kwaramniya ba ne. Siyama ta gama rubuta lambar ta ɗago kai ta dubi Rabi ta ce, "Aminiyar, wai yaushe za ki je gidanmu ne?" Rabi ta ce, "Sai lokaci ya yi." Amsar ba ta yi wa Siyama daɗi ba, amma sai ta share da yake mace ce wayayyiya. Ta ce, "Kin ga kuwa ran nan ta gaban gidanku na wuce, har zan shiga sai kuma na fasa saboda ina sauri ne." Rabi ta ce, "Kin kyauta." Har ga Allah hakan ne a ranta, sam ta rasa me ya rufe mata idanu da har ta nuna wa Siyama gidansu. Sai daga baya take da na sani da ta nuna mata. Ita kuwa Siyama ta yi zaton Rabi bata ji daɗi ba ne da bata shiga gidan nasu sun gaisa ba. Sai ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, wallahi a lokacin muna sauri ne ni da my honey za mu je wani party, ki yi haƙuri kin ji."
Bayan kwana 2, Rabi tana zaune tana karatu.
Anti ta shigo tana, "Ya kamata ki ɗan rinƙa sararawa saboda ƙwaƙwalwa idan ba ta samun hutu tana samun matsaloli ta hanyar rage mata ƙarfi." Rabi'a ta ce, "Ka ji su anti likitoci." Ta ce, "A'a, ai nan ba zancen likitoci ba ne, gaskiya ce. Ki lura duk mutumin da baya samun isasshen hutu za ki gan shi cikin rashin kwanciyar hankali. Saboda ko da wane lokaci cikin ƙimsawa ƙwaƙwalwar shi tunani yake yi." Rabi ta ce, "Shi kenan anti, sai mutum ya zauna ya shantake bai yi karatu ba.
Bayan kuma karatun shine ya rufe masa ƙofar wani abu muhimmi a rayuwar shi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.